Auren katin ƙasa kashi na 49. Kallon shi ta yi yadda yake shagwaɓa kafin ta ƙyalƙyalce da dariya ta ce, "Zan shagwaɓa ka kayo kai kuma?" Dariya shi ma ya ƙara shagwaɓa fuska ya ce, "Wallahi da gaske nake, son ki zai kashe ni, baby sir." Banza ta da tana murmushi ta wuce dining. Haka ya dinga binta daga dining zuwa kitchen. Ƙarshe dai guduwa sama ta ganin yana neman shagalta ta da shagwaɓarsa. Wani irin son shi da ƙaunar shi take ji a jininta. He is so good with words. Duk sanda ya fara mata magana, tsintar kanta take da blushing kamar wata zautacciya. Amra na shiga ɗaki ta wuce bathroom ta ɗauro alwala, tana fitowa ta zura hijab ta tada sallah. Tana idarwa ta zauna sai da aka kira sallar isha. Tana nan zaune Salima ta shigo ɗakin da salama kafin ta kalli inda Amra ke zaune kan sallaya. "Idan mu sauka ƙasa, na ga Amma ta sauka already." Juyowa Amra ce ta kalle ta ce, "Bana jin yunwa, ki je kawai, sai zuwa anjima zan ci." "Okay," Salima ta faɗa tana buɗe ƙofar fita daga ɗakin. Tana fita Amra ta miƙe tsaye ta cire hijab ɗinta. Baƙin ado ta zauna a gabanta tana faɗuwa sosai. Wayar ta janyo, tana ma rasa abin da za ta yi da wayar, sai a yanzu take missing ɗin Haifa sosai. Ajiye wayar ta yi a gefe ta kwanta tana tunani, gabanta na faɗuwa sosai. Bayan fitar Salima ƙasa ta sauko direct zuwa dining, Amma ce kawai a zaune sai Salim a gefenta don har sun fara cin abincin. Ba su hango ta daga cikin dining ɗin ba, don haka ta sulale ta juya zuwa ɗakin Aman. A natse ta yi knocking, jin shiru ya sa ta buɗe ƙofar ta shiga. Babu kowa a sitting ɗin dan shi, don haka ta wuce gaban bedroom ɗin ta yi knocking. Shiru har kusan minti 2, wani knocking ɗin ta sake, jin shiru ya sa ta buɗe ƙofar ta ɗan sako kanta kafin ta shige ciki gaba ɗaya. Bin ɗakin nashi da kallo, ko ina very neat, babu datti. A hankali ta ya sauka kan kwalaben da ke gefen bed ɗin nashi kusan guda biyar. Idanu ta zaro sosai, jikinta na ɓari, ta ƙaraso gaban kwalbar. A natse ta tako ta ɗauka guda ɗaya ta fara karanta. Ko ba faɗa mata ba ta san kwalban giya ne, da haka ta ji wani abu ya daki ranta. Fuskanta ya soma ja kamar za ta yi kuka. Buɗe ƙofar toilet ɗin Aman ya ɗaure da towel a ƙugunsa ya fito daga bathroom ɗin. Sai da ya ƙaraso ɗakin ya lura da ita a tsaye riƙe da kwalbar giya a gabansa ne ɗan faɗi. Cikin hanzari ya ƙaraso kusa da ita. Ɗan dagowa ta ta kura mishi idanu kafin ta maida idonta kan bottle ɗin ta ijiye shi a ƙasa inda ta ɗauko shi. Ba tare da ta ce mishi komai ba ta juya za ta fita ta bar ɗakin. Da sauri ya kamo hannunta ya damƙe ya ce, "Baby, wait." Zafi ta juya ranta ɓace, "Let go of my hand." A hankali tashe Aman ya riƙe hannun nata gam. "Babe, please listen to me, kar ki saurin yanke min hukunci, please." Fasge hannunta ta yi ya sake riƙo hannunta nata, tana ganin haka ta ce, "Ka sake min hannu, I hate you, daman baka daina shan giya ba, alƙawarin da ka yi min kenan." Hankali a tashi Aman ya rungumo ta ta baya da ya susuce, "Babe, dan Allah kar ki saurare ni, wallahi azim na daina, don't hate me please, ki saurare ni ki ji." Saurin idanunta ta yi jin shi a bayanta da yanda ya kankame ta. Hawaye ne su masu lalowa a fuskanta. "I said let go of me. Ka daina taɓa min jikina, kai ba muharrami na ba ne. Anyways dama ai kai ba ka san da hakan ba, tunda kowane Jack and Jill taɓa ta kake yi." Tana kaiwa nan ta fuske jikinta ta fice daga ɗakin tana hawaye. Sai da ta tsaya a sitting room ɗin shi ta goge hawayen da ke fuskanta kafin ta wuce kanta a ƙasa. Bata tsaya wucewa dining ba, ta nufi hanyar sama. Amma da Salim ne kawai suka yi dining. Suka yi dinner, amma dai mamakin rashin su ta yi daga Salim har Amra, don haka tana gama ta wuce sama. Ɗakin Amra ta fara shiga, ganin ta kwance tana barci yasa ta fito ta barta. Ɗakin Salima ta wuce a natse amma ta shiga bakin ta ɗauke da salama. Zori Salima ta goge hawayen da take kanta a ƙasa. Amma na ganin haka ta ƙaraso gefen gadon su da ke zaune ta ce, "My dear, kukan menene kike yi? Eh? Kukan menene wannan?" Amma ta faɗa tana kallon ta, "Are you okay? Baki da lafiya ne?" Dan ɗagowa Salima ta yi tana ƙoƙarin danne hawayen da ke ziraro ke shirin zubo mata ta ce, "Barka da dare amma kaina ke ciwo." "Shine kike kuka? Ko dai an miki wani abun ne?" Amma ta shafe ta da tambaya tana kallon ta don gano abin da ke damunta. Kau da kai Salima ta ce, "Babu komai wallahi, ciwon kai ne amma." Murmushi Amma ce ta kalle ta, "Ko dai kun yi faɗa ne ke da mutumin nakin?" Amma ta faɗa tana kallon tana murmushi. Da sauri Salima ta kai kalli amma dan ta yi mamakin jin abin da ta faɗa. Saurin da kanta ta yi ƙasa ba tare da ta amsa mata tambayar da ta yi mata ba. Miƙewa Amma ta yi ta kafin ta ce, "Za ku shirya ne ma. Kin sha magani?" Amma ta sake tambayar ta. Girgiza kai Salima ta ce, "A'a, amma zan sha yanzu, ina da Panadol." "Okay, ki fara cin abinci kafin ki sha maganin, Allah ya sauwaƙe." Amma ta faɗa tana fita daga ɗakin zuwa ɗakin ta. Ƙarfe 9:30 daidai ya shigo gidan, babu kowa a sitting room sai ƙarar TV da ke aiki. Direct ya wuce bedroom ɗinsa kai tsaye. Kayan jikin shi ya fara ragewa kafin ya wuce bathroom. A natse ya wanka ya fito ɗaure da towel jikin kamewa. Ya ɗan shashafe mayukansa kafin ya wuce cikin closet ɗinsa. Short ya zaro da jallabiya, a gaggauce ya shirya ya janyo wayar shi da ke ta faman ringing. Babu ƙaƙƙauta ya fice daga cikin bedroom ɗin. Hanyar stairs ya bi ya fara takawa cikin ƙasaita har ya hauro saman ya wuce ɗakin Amma. Da salama ya shiga bedroom ɗin Amma a tsaye ya tadda ta gefen wardrobe tana shirya kayan wanki da aka kawo daga laundry. Juyawa ta yi ta kalle shi fuskar ta ɗauke da murmushi, "Har ka dawo ne babana?" Kallon ta ya cikin so da ƙaunar ta ya ƙaraso bakin ya zauna ɗakin ya zauna bakin gadonta. "Barka da dare Amma."
Barka son, ya aiki? You look stressed. Kar dai ka dinga wahalar da kanka fa sosai. Amma ta faɗa cikin kulawa tana ƙarasawa inda yake zaune. Kallon ta yana tausayin ta sosai. Ya ce, "Amma baki ce komai game da Daddy ba." Fuskar ta ne ɗan canza, ta yi shiru. Sai da ta ɗauka 'yan seconds kafin ta soma magana cikin nutsuwa, "To me zan ce, son? Duk abin da ya faru shi ya jefa kansa a ciki. Ni na daɗe da zargin yana mugayen ayyuka." Murmushi Amara ya riƙo hannunta ganin tana neman shiga damuwa, ya ce, "Please amma kar ki sama kanki damuwa. Daman na tambaya ne dan na baki na ga baki ce komai ba akan zancen sa." Riƙo hannun shi ta cikin nasa ta ce, "Ba zan saka damuwa a raina ba akan mutumin da bai san damuwar kowa ba sai ta kansa. Ni yanzu kai ne damuwa ta, son." Ya san inda ta dosa, don haka yayi saurin kawar da zancen ta hanyar cewa, "Ina jin yunwa." Da mamaki amma ta ce, "Yau da kanka kake neman abinci?" Dariya ɗan yana mahaifiyar shi tashi cikin kula ya ce, "I'm craving special coffee ɗinki, mama." "Okay, kai da Dada ban san waye ya fi wani son coffee ba. Allah ya ji kanshi da rahama." Amma ta faɗa still fuskanta ɗauke da murmushi. Jikinsa ne ya yi sanyi sosai, tuna da wani abu. A natse ya miƙe ce, "Amma ki sa yarinyar nan ta kawo min bedroom. I will be so busy this night. Zan yi rounding up da duk investigation ɗina. I have to report back to office soon." Murmushi kawai amma ta yi tana tunanin kafin ta ce, "Bari za a kawo maka yanzu." Yana ficewa ya ci karo da Salima da plate ɗin abinci a hannunta tana shirin shiga bedroom ɗinsu. Kallon ta yi sun haɗa idanu, ta sauke nata don ta tuna lokacin da ya mata magana akan cin abinci late. Babu gaisuwa ta tsinkaye muryar shi don yana gab da sauka ƙasa. A ta ce, "Sorry ya Muhammad, ina wuni, ya office, lafiya?" Ba ta amsa taƙaice kafin ya sauka ƙasan zuwa bedroom ɗinsa. Yana wuce Salima ta sauke ajiyar zuciya tana hamdala kafin ta shige ɗaki. Ƙarfe 10 daidai Amra ta buɗe idanunta kamar wadda aka tsungula. Mamaki yadda aka yi ta barci a wannan lokacin ta yi. Tar ta buɗe idanunta ta fara bin da kallo kafin ta miƙe zaune, bakinta ɗauke da salati. Miƙewa ta wuce bedroom, jin jikinta yayi weak sosai. Wanka ta fara ta wanke bakinta kafin ta fito a natse. Wani irin yunwa ne ya nuƙuƙusar ta. A gaggauce ta buɗe wardrobe ta janyo dogon riga marar nauyi na barci ta saka. Rigar ta kai mata har ƙasa, tana da hula a baya. Bata tsaya komai ba ta fita daga bedroom ɗinta ta sauka ƙasa don neman abin da za ta saka ma cikinta. Hanyar dining ta bi ta ƙarasa, gani an kwashe warmers da ke kan dining ɗin ya sa ta wuce cikin kicin a natse. Bin ko ina ta fara da kallo ni tunanin abin da za ta sama maki cikinta ta fara yi kafin ta yi deciding bread da ke ajiye a gefe rak ta dawo ta saka a cikin toaster. Cikin 'yan mintuna ƙalilan ta fidda toasted bread ɗinta, ta buɗe fridge ta janyo avocado ta yi smashing ɗinsa. Tana gama ta haɗa da toasted bread ɗin ta fito dining. Zama ta fara ci a natse. Nan ƙasan shiru, babu sound ɗin komai. Tana nan zaune tana tura toast a bakinta tana tunani har ta cinye kusan slicer biyar. Sai da ta ji dam kafin ta miƙe ta maida plate ɗin kitchen ta ɗaure kafin ta wuce sama. Bata daɗe da shiga ɗaki ba sai ga Amma da salama ta shigo cikin ɗakin sanye da hijab har ƙasa, fuskanta ɗauke da fara'a. "Daughter, har kin tashi? Na shigo ai na ga kina ta barci." Murmushi Amra ta kanta a ƙasa ta ce, "Barka da dare Amma, ɗazun ne kaina ya ɗan soma ciwo shine na kwanta, ban ma san lokacin da na yi barci ya kwashe ni ba." Murmushi ita ma Amma ta yi. Ganin ta fara sakin jiki da ita ta ƙaraso cikin bedroom ta ce, "Zauna, daughter." Zama Amra ta yi gefen gadon, ita ma Amma ta zauna gefen ta. "Baki manta da abin da na faɗa miki ba ɗazu ko?" Da su ta kusa da kanta ƙasa ta ce, "Eh, ban manta ba, yau ungo wannan." Amma ta faɗa tana miƙa mata wata kwalbar turare mai shegen kyau. "Ki shafa kafin ki tafi, yana da kyau mace ta kasance tana ƙamshi ko da yaushe." Sun gaida kai Amra ta yi ta karɓa hannu biyu tana jin kunya sosai. Amma na ganin haka ta ce, "Daughter, ki daina jin kunya ta. Kar ki ɗauke ni a matsayin suruka. Ni uwa ce a gare ki kuma zan yi ƙoƙarin ganin kin samu matsayi mai girma a wajen mijinki, kin ji?" "Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi," Amra ta faɗa. "Ba ki ɗauke ni uwa ba kenan tunda kike godo min." Sauran ɗagowa Amra ta yi kafin ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Ba haka ba ne amma, kar ki gode min daga yanzu, duk abin da uwa za ta yi ma ɗiyarta shi zan yi maki." Murmushi Amra ta yi mata tana jin ƙaunar Amma sosai a ranta. Wannan ita ce uwa ta gari mai jan kowa a jiki, ita kowa nata ne, ba ta kallon Amra kwata-kwata a matsayin suruka sai ƴa, shi yasa wayewa take da daɗi. "Yanzu ki je ki yi wanka ki shirya sai ki fito ko? Akwai kofi da ya buƙata yana kan dining, ki kai masa. Kar ki ji tsoron komai, ki cire tsoron shi a ranki." Amma ta faɗa tana shirin miƙewa. "Tom," Amra ta faɗa a hankali. "Sai da safe," Amra ta faɗa a hankali kamar wadda aka zare malaka. "Allah ya tashe mu lafiya, daughter," Amma ta faɗa tana ficewa daga bedroom ɗin fuskanta ɗauke da murmushin jin daɗi. Tana fita Amra ta sauke wani nauyin ajiyar zuciya, gabanta na faɗuwa, ta ma rasa me za ta yi. Wani irin tsoro ne ya durar mata kwata-kwata, she is not ready to face him, sai dai ba za ta jayayya da maganar Amma ba. Ta san cewa Amma ta yi hakan ne saboda ta daidaita. Kamar wata munafuka haka ta ice turaren kan dresser ta janyo zumbular hijab ɗinta akan rigar ta nufi hanyar fita. Dan tsayawa ta yi jim ta jiyo ta koma gaban dresser ɗin, buɗe kofin turaren ta yi ta ɗan shaƙa a hancinta. Turaren yana da wani irin ƙarfi sosai, at the same time yana da daɗi sosai. Beneath her breath ta ce, "Akwai ƙamshi." Tunani ta soma yi, ko me yasa Amma ta ce ta saka kafin ta tafi bath ɗin?
Bata kawo komai a ranta ba, don haka ta ɗan zuba a tafin hannunta ta ɗan da ɗan jan lalle a yatsunta. Tana zuba turaren ta ga is oily, don haka ta yi saurin murzawa a hannunta da ke hijab ɗin ta goga a jikinta. Tana gamawa ta aje kwalban ta fice daga bedroom ɗin. Kasan ta sauko ta wuce kan dining. Nan ta ga flask ɗin coffee ɗin shi akan tray da mug a gefe sai zuma. Ɗaukan tray ɗin ta yi a natse ta wuce hanyar part ɗin shi a gabanta na faɗuwa. Dokin ta fara jin shiru ya sa ta buɗe ƙofar ta tsaya bakin ƙofar. Sanyin AC ne ya dake ta. Da sauri ta fara bin falon da kallo. Wayan shi ne kawai da laptop ɗinsa akan couch, sai wani ɗan decor blanket a gefe da alamun bai daɗe da barin wajen ba. Ta daɗe a tsaye ta kasa yin komai sai sake-sake take a nan tana tunani. Tana nan tsaye sai gashi ya fito kai tsaye. Sanye yake da classy PJs ɗinsa, riga da wando na barci, farare tas. Bai ma lura da ita ba da ya fito don kansa a ƙasa yake yana ƙoƙarin buttoning rigarsa. Sai da ya dago idanunsa ya sarke cikin nata. Mamakin ganin ta ya so mai don ba ita ya buƙaci ta kawo mashi kofi ɗin ba. Jiki na ɓari Amra ta da idanunta daga kan nashi ganin irin kallon da yake mata. Kawai da idon shi daga kanta ya ƙarasa inda ya tashi daga kan couch ɗin. Yana zama ya ɗaura kafansa da ke ɗauke da black sock kan ɗaya, ya janyo laptop ɗin shi ya ɗaura kan cinyarsa. Ta gefe idanu take kallon sa sai da ta tsaida nutsuwarta waje ɗaya. Jiki a mace ta ƙaraso har inda yake zaune ta ajiye tray ɗin akan center table. Tana ajiyewa ta ɗan yi baya gefe ta ce, "Barka da dawowa, ina wuni, ya aiki?" Da mamaki ɗago ya kalle ta yi so surprise, shi mamakin ta ma yake ji lokaci guda ta canza from that stubborn girl to soft girl. Murmushi ya ɗan yi ta gefen baki tuna da dalilin canzawan nata. "Mata are fake," ya faɗa a zuciyarsa. Wani irin banzan kallo mata ya ce, "Me ya kawo ki ɗakina?" Ya faɗa babu wasa a fuskarsa. Sauke kanta ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Amma ta ce na kawo maka kofi." Bai ce mata komai ba, ya mai da hankalin cikin aikinsa. Ya ɗauka kusan mintuna 30 yana aiki tana tsaye a gefensa. Ta kasa motsawa kamar daga sama ya tsinka ya mayar just na saka maka kofi ɗin. Cire idon shi ya kan laptop ɗin ya mai da kanta yana ƙure ta da idanu. Tana ganin haka ta sauke nata ƙasa. "Wow, ashe ke ma baki da bambanci da sauran mata. You are so fake. Why are you acting up? Na buƙaci abu daga wajenki ne?" Ƙasa ɗago kanta ta yi tana sauraron abin da yake faɗa. Idanunta ya yi ja sosai, hawaye yana shirin zubo mata. Daman ta san haka za ta kasance. Shi yasa kwata-kwata bata shirya wa fuskantar su ba. Sai dai babu yadda za ta iya yi, daman ta san zai faɗi hakan. Shi ko cikin mamaki ya gama cika shi don ya san duk wannan sauyin nata saboda ta gane shi ne taimaki ‘yan uwanta. A duniya babu abin da ya tsana kamar mutum ma yi faking abu. Ba haka ya santa ba, sai dai yanda ta sauya lokaci guda abun na bashi mamaki. "What are you still waiting for?" Ta kafe ta da idanu da ke tayar mata da hankali. Kasa cewa komai ta yi sai hawaye. Yana ganin haka ya ce, "You are dismissed, za ki iya tafiya." A rarrabe ta soma magana, "A nan zan kwana." Kasa tsayawa ya ji me za ta ce, ya zabga mata wani kallo da ya sa zancen nata ya maƙale. "Are you deaf? You know I hate repeating myself, right?" Da sauri ta juya ta buɗe ƙofar falon nashi ta fice tana hawaye. Samun kanta ta zama a sitting room ɗin ta sha kukanta har ta gode ma Allah, zuciyarta ta kare sosai da al'amarin shi. Sai dai ko sau ɗaya bata kawo cewa za ta yi giving up ba. Ko me zai mata, duk maganganun da zai gaya mata, haka za ta zauna da shi. Wani alƙawari ta ɗauka ma kanta. Ta daɗe sosai a zaune tana sakawa tana warwarewa har bacci ya kwashe ta a nan sitting room ɗin. Shi ko goga tana fita ya taɓa baki ya ci gaba da aikinsa. Kofi ɗin ma bai sha ba sai da ya ji barci na neman ɗiban shi ya fara sha don hana barcin. Sai wajen ƙarfe 2:30 ya samu ya wuce bedroom ɗin shi ya kwanta. Da asuba Amma ta fito ta wuce bedroom ɗinta don hankalinta bai kwanta ba da ta tura ta part ɗinsa, don definitely zai iya koro ta saboda ta san halinsa. Ganin bata ɗaki sa mai yin hamdala. Ta wuce ɗakin su Salima ta tashe su kafin ta fito. Tana fitowa nufi hanyar bedroom ɗinta, bata kai ga ƙarasa ba ta juya kuwa zuwa stairs ta sauka a natse har zuwa kitchen ɗin. Ganin ko ina kashe ta fitar mata da lantana bata tashi ba. Wata lota ta ɗebo guda biyu kafin ta fito daga kitchen ɗin. Kamar an ce ta ɗago kuwa ta hango Amra na yin miƙa tana salati. Baki a buɗe Amma take kallon ta don ita bata hango ta ba. Amma na ganin haka ta wuce sama ba tare da ta bari ta ganta ba. Tana shiga bedroom kuwa ta zauna gefen gado tana mamakin ganin Amra a kwance a sitting room ɗin ƙasa. Daman ta san za a yi hakan. Idan Muhammad ne kafiya ta yi mishi yawa. Girgiza kai kawai Amma ta yi. "Zan yi maganin ka kuwa in dai korar yarinyar nan ka kai." Amma ta faɗa tana janyo ledar magungunan ta buɗe ta sha. Na safe daman dalilin saukanta ƙasa kenan don ta ɗaukar ruwa da za ta sha magani. Yawancin lantana ake kawo mata da asuba, sai gashi saukanta yanzu da ta yi amfani don ba lallai ta gane cewa ya kori Amran ba. Haka zalika ta san Amra ba za ta faɗa mata ba. Ƙarfe 10 kowa ya fito breakfast, jiki a mace Amra ta sauko, Salima na gefen ta suka ƙaraso har dining suka gaida Amma kafin kowa ya zauna gaba ɗayansu daga Salima har Amra dukkan jiki a mace, kowa da abin da yake damunsa. Amma duk ta lura da su don haka ta kau da gefe.
Bata ce komai ba dan duk ta san damuwar su. Amma ne ya fara karasowa dining ɗin, shi ma jikinsa yayi la'asar saboda baya samun barci kwata-kwata. Damuwar Salima ce mishi yawa dan ta daina kula shi kwata-kwata. Bata ma saukowa kasan dan shi baya hawa sama, sai dai idan zai je ya gaida amma. Kirikiri take avoiding ɗinsa, take bashi chance ɗin faɗa mata side of the story. Dagowa Salima ta idanun ta sauka kan nasa, ko da kanta gefe ta yi rai a ɓace. Shi kuwa haka ya ƙaraso kamar wani mara lafiya zauna a gefe. Duk amma na lura da su su duka don ta ga yadda suka kalli juna kafin suka kau da kai. A natse Salima ta miƙe ta yi serving ɗin amma kafin ta zuba wa Amra da Salim, tana gama ta nemi wajen zama. Dan ɗagowa ya kalle ta, ita ma ta kalle shi tare da galla mishi harara. Fuskan tausayi yayi ma yana ɗan ɗaga hannun shi alamun ba da haƙuri. Amma na ganin haka ta ce, "Dear, yau ba za a zuba ma yayan ba ne?" Dan dagowa Salima ta kalli amma ta ce, "Shi ya ce kar na zuba mishi." Da mamaki ya ɗago ya kalle ta jin irin ƙaryar da ta yi. Amma na jin haka ta ɗan murmusa ta mai da hankali wajen cin abincinta. A ƙarshe dai Aman da kanshi ya zuba ma kansa abinci. Amra dai hankalinta baya kansu kwata-kwata. Sai juya cokali take a abincinta ta kasa ci tana tausayin kanta. Kamshinsa ne ya maido ta daga tunanin da ta shiga. Nan take hancin ta ya shaida mata yana tafe don tun daga nesa ta jiyo kamshin. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing, mana liking, mu haɗu a page na gaba.